Tofa turkashi. A yau dai an yi ta ta ƙare ƙurin ƙus. Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ya magantu cikin huɗubar da ya gabatar a yau Juma'a, bayan da al'umma suke ta zamani suke ta jiran bayanansa akan wannan dambaruwa tsakanin Nijar da Najeriya. To a yau dai Allah ya ba shi lafiya, ya gudanar da huɗuba kuma ya yi tsokaci tare da faɗaɗa bayani akan wannan rikici. Masu sauraro, mu ne muku sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV, wanda a daidai wannan lokaci muke tare da shehin malami Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, ɗaya daga cikin jigajigan malamai a Najeriya masu ƙoƙari da kuma yaƙi da rashin gaskiya da bayyana gaskiya a duk inda take, ko a wani hali za su tsinci kansu to za su bayyana gaskiya, kamar yadda a yau dai akan wannan dambaruwa ya tsage gaskiya tsagwaranta, inda ya martani cikakke ga malaman Najeriya da kuma wasu daga cikin mutane ɗaiɗaiku waɗanda ba san kansu ba. Sannan kuma ya ƙara da cewa malaman Najeriya sun babu mamaki tabbas don ba su cancanci karantarwa ba da yawansu, tare da bayani akan abin da ya fito daga bakin Macron, inda ya fito ya ƙaryata su ya kuma tabbatar da wasu maganganu da Brigadier Janar Abdurrahmani Tchiani yayi na alaƙarsu da sauran ƙasashen Afirka. Shehin malamin da ya ce gwara ma mulkin soja da mulkin demokuraɗiyya, kamar yadda za ku ji ta bakinsa. Haka zalika malam dai ya jefa ayat tambaya ga shauran malaman Najeriya da suke uwa suka yi makarɓiya akan wannan rikici da kuma dambaruwa ta jamhuriyar Nijar da Najeriya. Masu sauraro, kar mu cika ku da surutu dai, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali daki daki dalla dalla domin saurarar bayanai daga bakin shehin malamin Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Allah ya ƙara masa lafiya da nisan kwana, Allah ya ƙara kare sa, kamar yadda a yanzu haka dai yake ci gaba da kare sa, to muna roƙon ya ci gaba da kare sa wajen ƙara bayyana gaskiya a koda yaushe. Masu sauraro, don nan zamu ce a yi sauraro lafiya.
‘Yan uwa musulmi, abubuwa da yawa sun faru a satuttuka da suka gabata, kuma duk ina bibiya. Ina bibiya. Wani abu guda da ya ban mamaki shine malamai. Wallahi akan wannan matsala da ta faru, sai malamai suka juya suka zama kaman ba malamai ba, kaman ma ba su ma san addini ba kwata-kwata, amma kuma suna iddiyayin malanta. Wannan wace matsala ce? Ita ce matsalan da ake ja in ja tsakanin Nijar da Najeriya. Nijar da Najeriya. Musamman malaman Najeriya, wallahi sun ban mamaki. Wallahi majoritinsu ba su cancanci karantarwa ba. Don ba su san inda addini ma ya sa gaba ba. Ya za a yi malami ya koma yana kira zuwa ga ƙabilanci? Ya za a yi malami ya koma yana kira zuwa ga ƙasanci? Ƙasanci. A'udhu billah. Almuslimuna biladuhum wahid. Malami yana kare shugaban wata ƙasa, kuma shugabannin nan dukkansu ka yarda musulmi ne? Ƙasashen nan namu duk ka yarda dukkansu musulmi ne? Amma kana faɗa kan shugabanka? A'udhu billah. Ka san musulunci? Waɗannan boundaries ɗin, waɗannan bododi ɗin, waɗannan iyakoki, da Allah wa saka su ne? Allah ne? Manzon Allah ne? Halal ajab. In ce maƙiyanmu ne suka saka su, wane ne? Turawan mulkin mallaka? Wallahi maƙiyanmu ne. Su suka saka waɗannan bododi, su suka saka waɗannan iyakokin. Musulmi yana da boda ne?
Musulmi yana da iyaka? Wanda bai san musulunci, lokacin da manzo Allah ya yi hijira daga Makka zuwa Madina, akwai ɗan wata ƙabila babba a duniya da ɗan wata ƙasa a duniya babu shi? Suhaiban Rumi Bature baya nan? Salman al-Farisi ɗan Farisa baya nan? Bilal Bahabashe yana nan? A'a. Akwai wanda ya taɓa gafawa kan ƙasa ko kan shugaban ƙasansa? Malaman Najeriya? Kai, Allah, mutanen nan sun ban mamaki. Kaga malami gadan-gadan wai yana kare shugaban Najeriya, yana attacking ɗin shugaban Nijar. Kai, abu ma akwai ƙauyenci a ciki. Kun san ƙauyenci? Waɗannan shugabanni guda biyu, da na Najeriya da na Nijar, kowanne daga cikinsu yana da waɗanda suke bashi labari na asiri da na ciki da na waje. Kai malami kana da shi? Kana da shi? Shi ba ma'aikata ce ta musamman ta intelligent report da na ciki da na waje. A matsayinka na malami ustazu, kai kana da ko ɗaya? Me ka sani? Ɗan abin da ka sani sai abin da ka ji a kafafen watsa labarai ko a wajen mutane. Baka da wani mai maka aiki ya kawo maka labari na asiri na ƙasarka ko na wata ƙasarka, su kuma suna da shi. To me ya shafe ka? Me ya shafe ka? Kirinki? In suna abun su, ina ruwanka? Yau in ƙarya shugaban Nijar ya yi wa na Najeriya yau Bola Tinubu, me ya shafe ka? Bola Tinubu bayi da wanda yake magana a madadin gwamnatinsa? Ba ya mai da martani ba? Shugaban Nijar bai da wanda yake magana a madadin gwamnatinsa? Idan Tinubu ya masa ƙarya, ba sai mai da martani ba? Kai mala, ina ruwanka? Ina ruwanka? To kun san matsalar malaman nan? Yawancinsu akwai neman abun duniya a ciki. Ya fito da ya bi shugaban ƙasarsa ko ya bi mai bada shawara kan tsaro, a ce malam kawo akawun ɗinka. Ko ba haka bane? Wallahi duk malamin da ka je na yabon wani shugaba ko wani minista ko wani mai bada shawara kan tsaro akan mimbari, dan kwaram ne, dan raraka ne, yana jira ne kawai ce a kawo akawun. Amma ba kawai me ya shafe ka? Kuma yanzu gashi malaman sun ji kunya, ba su ji ba? Mai makaran ya faɗa, ya ce suna da alaƙa ta mai ta tsaro da Najeriya. Ku fito ku karyata mana. In ban da lalacewar malami ma ɗan arewa, yanzu a kan gwamnatin Najeriya da ta yi ɗaya da kai, ta wargaza ƙasanka, ta wargaza tattalin arzikin ƙasanka, ta hana maka zaman lafiya, kai ne wai ka fito yanzu kake kare ta? Ina ruwanka? Allah kalla ka ja baki ka shiru maka zuba idanu kamar yadda ni na zuba idanu. Kun ji na ce wani abu? Ka zuba idanu mana, ka ga yadda ta kaya, ka ga makaryaci a cikinsu, ka ga mai gaskiya a cikinsu. Kuma yau in aka ce Macron, shugaban ƙasar Faransa, ya haɗa kai da shugabannin Najeriya, wani sabuwar magana ce? Sabuwar magana ce? Baƙuwar magana ce? Shekara nawa muke jin wani abu? Tun zamanin Jonathan ake maganan Boko Haram, Boko Haram ta ƙi karewa. Saboda akwai hannun shugabannin Najeriya a ciki, akwai hannun kuma ƙasashen waje a ciki. Akwai ƙasar ma da ta zo ta taimaka ma Najeriya akan harkar tsaro, Australia, suka tattara kayan suka tafi suka ce ƙarya ne abun.
Ko ba na aka yi duk muna nan ba? Amma malamai ku koma kuna faɗa kan kabilanci. Har wani yana gargaɗi wa shugaban Nijar, in ka sake magana kan shugabanmu za mu maka kaza, za mu maka kaza. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna akramakum indallahi ya ayyuhan nasu inna ja'alnakum shu'uban ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi. Ba ruwan Allah da wata ƙasa, ƙasar tasa ce. Ba ruwan Allah da wata ƙabila, ƙabilar tasa ce. Ba ruwan Allah da waɗansu mutane, nasa ne. Shi ya yi mu daban-daban, shop al'umma al'umma. Wanda ya fi daraja wurin Allah shine wane ne? Ba ɗan Nijar ba, ba ɗan Najeriya ba, ba ɗan Saudi Arabia ba, ba ɗan China ba. Wanda ya fi tsare dokokin Allah kawai shine. Kuma abun mamaki, kaga waɗannan malaman da suke cecekan Nijar ɗin, wallahi sukan je can su je raraka, su dawo a jihunsu a cikin him da sefa. Ko mu sani ba ne? Ni na taɓa zuwa raraka? In akwai ɗan Nijar ya taɓa naira 1 da Allah ya faɗa. Kuma suna sun sha kira nan je, ban je ba, saboda ni ba na raraka, ba na kwaram. Amma ku je ku yi musu kwaram, ku musu raraka. Yau kuma dan kabilanci ku koma kuna bayan shugabanku, kuna cecekan nasu. Kai ga tambaya, wai da mulkin soja da na demokuraɗiyya wanne ne Allah ya yarda da shi? Malaman Najeriya, ku ba mu amsa. Mulkin soja mulkin Allah ne, tsarin Allah ne? Demokuraɗiyya tsarin Allah ne? Kai a wani lokacin ma gara ma mulkin soja ma da mulkin farar hula. Me yasa na ce haka? Mulkin demokuraɗiyya ɗin nan waɗansu mutane ne kafirai suka ƙirƙiro su, yanzu ma sun mutu ma ba sa duniya. Suka bar 'ya'yansu da jikokin suke ci gaba da ɗabbaka, suke implementing ɗinsu a kan duniya. Kuma wanda ya zanto kaman wahayi, kaman Ƙur'ani, ba a canza shi, ba a musanya shi. Daga ka saba sa ce ka saba wa dokokin duniya, ko ba haka bane? Yanzu a demokuraɗiyya daidai ne mace ta riƙe mukamin shugaban ƙasa. In a ƙasan ku aka ce mace ba ta riƙe shugaban ƙasa ba, ce to kun saba wa dokokin duniya, kun saba ma 'yancin adam, kun saba wa demokuraɗiyya. Amma musulunci haka yake? A demokuraɗiyya mace kowane irin mukami za a bata. In kuka ce ba haka ba, za ce kun saba ma demokuraɗiyya, kun saba ma dokokin duniya. Na Allah ne? Amma na soja ba, soja 'yan ƙasan ku ne za su je a Supreme Court din, a Supreme Media ɗinsu, Supreme Council ɗinsu, da su muku dokoki, 'yan uwanku ne. Kuma za a iya canja ta, decree ɗin za a iya canja ko ba za a iya canja ba. Amma dokokin kafurci na demokuraɗiyya ba a canjawa. To kenan gara ma mulkin soja a tsarin musulunci, gara ma na soja da demokuraɗiyya. Gara tunda sojoji na 'yan uwanku ne, su suke sa decree ɗin, in bai masu canja demokuraɗiyya kai saka canja? Ana canja ta? Ba a canja shi. Shi ne aka zo aka dasa mana. Yanzu dubi mahaukatan nan, don ni mahaukatan ke kiransu, 'yan madakhila, mahaukata wanda ba sai inda duniyar musulunci ta sa a gaba ba, masu ƙaryan salafiya, masu ƙarya ne suna mahaukata. Cewa ana fitowa kan mimbari, kasan su 'yan baranda ne na shugabanni, karnukan farauta ne na 'yan siyasa, saboda suna kare su. Sai zo ce ai ana sukan shugabanni akan mimbari. To duk wanda ya sake cewa demokuraɗiyya kafurci ne, to ya soki shugabanni akan mimbari shi ma. Domin a wajen waɗannan shugabanni demokuraɗiyya ba kafurci ba ne. Waɗannan 'yan siyasa su a wurinsu ma Mulki mai adalci ma a wurin su shine demokuraɗiyya, ko ba haka bane? Har ranar hutu suke saka mata a shekara, haka ne ko ba haka bane? To duk wanda ya sake sukan demokuraɗiyya ce kafirci ne, to yayi inkari wa shugaban sa kan mimbari. Amma da ke mahaukata ne ban sani ba. Yanzu dubi son kansu. Lokacin da Mubarak yake kan mulki, Rabiul Arabi ta taso, ana yi masa zanga-zanga a Masar. Shugabanninsu na 'yan madakila suka zo suka goyi baya, suka goyi bayan wannan zanga-zangan, aka kawo da Mubarak. Kuma don rashin kunya ku zo ku ce mana ba yau shugaba inkari. Bayan an kawo da Mubarak, Mursi ya zo, Musa Mursi, Muhammad wane ne? Mursi na Masar. Aka zaɓe shi a tsari na demokuraɗiyya din na kafurcin ya zo. Su sese suka zuga 'yan ƙasa su yi zanga-zanga. Da aka zo masa zanga-zanga, 'yan madakila shugabanninsu na Saudiya da kuma suka goyi baya, aka kau da shi. Kun ce bayan shugaba inkari. Zanga-zanga ba ta wuce inkari ba. Aka kau da shi, sai samu ya hau. Bayan sai ya hau, kuka zo goyi bayansa. Ko goyi bayan sai ga shi ne har yanzu a kai. To kun ce bayan shugaba inkari. Kun ce ba masa. Wannan na Libya ga shi nan wane ne? Haftar. Gwamnatin da aka zaɓa ta Libya ta demokuraɗiyya ɗin tasu, wadda 'yan ƙasa suka amince da ita, Haftar ya zo ya tawaye, 'yan madakila suka zo goyi bayansa, suka goyi bayansa. Shi ba shugaba ba, shugaban da aka zaɓa ya masa tawaye, kuma ku zo ku ce ana inkari wa shugaba. Me yasa ku goyi bayan Haftar? Har yanzu kuma yana nan, shi ba shugaban ba ne, yana kashe mutane a Libya. Ko kuna goyon bayansa ko 'yan madakila da shugabanninku na duniya, saboda gwamnatin Saudiya tana goyon bayansa. Kun ce bayan shugaba inkari, saboda kun samu wawaye ko? Su 'yan madakila karnukan farauta ne na 'yan siyasa, karnukan farauta ne na shugabanni don suna kare musu abincinsu. Mun koma karnukan farautan kowa ba ne. In shugaba yi ba daidai ba, ba daidai ba ne. Kamar da yan talaka yi ba daidai ba, ba daidai ba ne. Mu ba ma warewa, ba ma warewa. Kamar da manzo Allah ya addu'a ya ce, Allah wadda ka bashi mulkin wannan al'umma, in ya sauwaƙa mata ka sauwaƙa masa, in ya tsananta musu Allah ka tsananta masa. Ko ba haka bane? Na ga wani ɗibigegge aka turo min maganarsa, wanda ba na sauraron maganarsa, ko sai ku rika turo mini. Wai shi ma yana attacking ɗin shugaban Nijar. Kai da kace ba inkari, shi ba shugaba bane? Shi ba shugaba bane? Aqidan da ke karanta ta Ahlus Sunna cewa alhakim almutagallib yuta, wanda ya ji mulki ya kwaci mulki da ƙarfi ana masa biyayya. To mu ɗauka shugaban Nijar ya yi kwaci mulki da ƙarfi, me yasa shi baka masa biyayya ba? Me yasa? Shi ba shugaba bane? Kai a wurinka shugaban Najeriya shine shugaba? Wato ka shigo da kabilanci cikin addini ko? Ko? Naka shine naka, wancan ba naka bane. Naka shine naka. Tinubu naka, Cani ba naka bane. Kuma dukansu musulmi ne. Suna ja in ja tsakanin su ya su. Kowa yana da intelligence report. Kai me ya shafe ka? Ai mu tsakaninmu da waɗannan shugabanni in sun saba da su kai mayaƙi, mu yi ƙoƙari mu sasanta su. Amma wani hayaniyansu suna mai da ƴan uwansa radi da juna, ba ruwan mu, ku ta yi kura ta ci kura. Domin duk a wurin mu ɗaya ɗaya kuke, duk a wurin mu ɗaya kuke. Ba wani wanda yake ɗabbaka shari'an Allah, ko akwai? Da sojan da farar hulan akwai?
To dan me malami zai ɓata lokacinsa yana faɗa kan abin da ba tsarin Allah ba? Kana ɓata lokacinka ba tsari na Allah ba, kuma in ka mutu akan kare wannan tsarin wuta za ka tafi. To me naka ciki? Me naka ciki? Malaman Najeriya suka rikice da 'yan ƙungiya da ba 'yan ƙungiya ba, kowa ya ware nasa yana faɗa a kai, yana kare nasa. Aikinka ne? Kai spokesman na gwamnatin Najeriya ne? Kai kake magana madadinta? Yau in shugaban Nijar ya yi ƙarya ma na Najeriya, me shafe ka? Ba akwai mai magana da yawan gwamnati ba, mai mana kai me shafe ka? Kana da intelligence report? Kuma idan gwamnatin Faransa ta haɗa kai da wasu ƙasashen Afirka don a wargaza ƙasashen Afirka, abin mamaki ne? Wato malaman Najeriya suna da matsala.
To wannan kenan. Ilahu Jalla mai duka ya ci gaba da ƙara wa malam lafiya tare da nisan kwana wajen fayyace gaskiya tsagwaranta a duk inda ya tsinci kansa da kuma halin da ake ciki. Masu sauraro, kaɗan daga cikin huɗubar da muka tsakuro muku kenan ta shehin malami Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, ɗaya daga cikin malamai jigajigai a Najeriya a jihar Bauchi. Dama dai tuni al'umma suke ta jiran wannan rana, to gashi ta zo a yau ɗin nan. Duba ga rashin lafiya da shehin malamin Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin yayi, bai samu damar tofa albarkacin bakinsa ba akan wannan al'amari, sai gashi a yau dai ya fito cikin huɗuba ya faɗaɗa bayanai tare da tuhumar wasu daga cikin malamai da suke ta zaƙewa da kuma tofa albarkacin bakinsu da kuma kare gwamnatin Najeriya. Duba ga irin gwamnatin Najeriya ba abin da ta yi wa al'ummar ta face ci gaba da cin hanci da rashawa da kuma kashe al'umma da kuma wasu abubuwa dai na rashin kishi, amma sai gashi a yau ɗin nan an wayi gari wasu daga ciki na kare wannan gwamnati, sannan kuma ba za su kare addini ba, sai dai su kare ɓangaranci kamar yadda ya bayyana. Sannan kuma ya fito ya bayani akan bambancin mulkin demokuraɗiyya da kuma mulkin soji, inda ya bayyana cewar gwara ma mulkin soji da kuma mulkin demokuraɗiyya bisa wasu dalilai da ya zayyana kamar yadda dai kuka saurara a cikin wannan huɗuba tashi da muka tsakuro muku. Haka zalika ya jefa ayat tambaya ga malamai da kuma 'yan siyasa akan wasu al'amura da dama da kuka ji a yanzu haka ta bakinsa. To masu sauraro, da wannan dai muka kawo ƙarshen jawaban da muke ɗauke da shi a daidai wannan lokaci a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. Fatan mu dai har kullum Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon guje mata, ya taimake mu, ya tsare mu, ya kuma ƙara kare mu daga sharrin 'yan demokuraɗiyya da kuma makircin waɗanda ba sa son a zauna lafiya da kuma 'yan kwaraf waɗanda ba sa son su karantar akan turba madaidaiciya da kuma turba fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai dai son zuciya da ɓangaranci da kuma nuna an sani kuma ba a sani ba. Masu sauraro, da wannan zamu ce a huta lafiya, sai mun ji daga gare ku daga tashar Hausar mu TV.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.